Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Aka sake kiran muminai da sifa su ta imani. Saboda me? Saboda babu abin da zai hana mutum fadawa cikin laifi irin wannan sifa ta imani, jin cewa shi mumini ne, ya yarda da Allah, ya yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala yana ganin sa akan duk ayyukan da yake yi kuma zai masa sakayya akai. Yana da wannan cikakken imani. To wannan imani shi zai masa linzami. Shi yasa za mu ga duk inda Allah zai ba da doka ta barni ne na wani ɓangare na imaninka. Shi yasa babu abin da zai kawo sauƙin laifuffuka irin a bawa mutane tarbiya ta imani, a sa musu tarbiya ta tsoron Allah, da zanto su da kan, wato su da kansu suna wato hukunta kansu da kansu kafin ma a zo batun hukunta su. To wannan shine babban abin da zai yaƙi dukkan wani abin da ake. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani akan wanda yake gina dokokinsa. Kaga da aka tashi batun hana shan giya, za ga ayoyin ana buɗe su da ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Haka ana buɗe ayoyin da ya ayyuhal ladzina amanu, dan wannan tarbiyar ita ce babban abin da zai shiga katanga, zai zama katanga tsakanin, wato zai wa mutum linzami da fadawa cikin saɓan.